Rundunar 'yan sandan birnin London ta ƙasar ta Ingila ne dai suka gurfanar da Alison Madueke a kotu a yau bisa tuhume-tuhumen da suka kira na cin hanci da rashawa da ta aikata a lokacin da take riƙe da mukamin ministar man fetur na shekaru 5. Kamfanin dillancin labarai na Reuters dai ya rawaito yadda rundunar 'yan sandan birnin na London suka tattara bayanai na dangane da abin da suka kira bayan tsawon lokacin da suka ɗauka suna bincike akan tsohuwar ministar. Sun gano yadda ta dinga amfani da ofishin nata wajen wadaƙa da kuma karɓar kuɗaɗen cin hanci a harkar ta man fetur da kuma iskar gas. Mrs. Alison Madueke dai 'yar shekaru 63 a duniya ta taka muhimmiyar rawa a zamanin tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Mai Nasarar Jonathan, a inda ta yi ministar mai daga shekarar 2010 zuwa shekarar 2015. Kazalika kuma ta riƙe kujerar muƙaddashin shugabar ƙungiyar ƙasashe masu albarkatun man fetur ɗin na duniya wato OPEC. Tuhume-tuhumen dai suka ci gaba da cewa Alison Madueke ta yi amfani da ofishin nata a lokacin da take a matsayin ministar na mai, a inda ta dinga karɓar cin hanci da rashawa na miliyoyin dalolin kuɗaɗe wanda tsaba su ya haura dala miliyan 100, baya ga gidajen alfarma da kuma kamfanonuwa, sai jiragen sama da kuma jiragen ruwa. A cewar shugabar cibiyar binciken laifuka da yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa da ƙasa da ke birnin na London, Andy Kelly. Kazalika cibiyar ta ci gaba da cewa Alison Madueke tsabar kuɗi cash a jakunkuna aka dinga bata a yayin wancan harka, wanda ta dinga amfani da su wajen sayan manya-manyan gidaje a birnin na London. Kazalika tuhume-tuhumen suka ci gaba da nuni da cewa a irin hakan ne ta yi amfani da kuɗaɗen wajen sayan kayayyakin alatu na gidajen da ta dinga siya da kuma gyara guraren da ta siya, sai kuma biyan kuɗaɗen makarantu da kuma kantinan alfarma, sai kuma sayan kayayyakin ƙawa na mata na alfarmar gaske. Tun dai bayan da ta bar gwamnati a shekarar 2015, Alison Madueke suka shiga wasan 'yar ɓuya da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa na nan gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. To sai dai rundunar 'yan sandan ta birnin London na ƙasar ta Ingila ta bayyana cewa a halin yanzu Alison Madueke na zaune ne a unguwar St. John's Wood da ke kudancin birnin da London, wanda kuma a ranar 2 ga watan Oktoba idan Allah ya kai mu za a dawo kotun da ke yankin domin dai fara sauraron tuhume-tuhumen da ake yi mata na amfani da ofishin nata da ta riƙe a nan Najeriya wajen arzuta kanta da kuɗaɗen al'umma baya ga karɓar cin hanci da rashawa. Shari'ar dai da aka shirya yin ta a makonni 8 an so faro ta ne tun a cikin watan Janairun da ya gabata, a inda za a gabatar da shaidu a kotun, a inda wasu kuma da ba sa nan za su gabatar da shaidunsu ne ta irin allon nan na gani gaka, waɗanda a halin yanzu ke zaune a ƙasar Ireland da kuma wasu daga nan Najeriya. To sai dai ɗaya daga cikin lauyoyin da ke wakiltar gwamnatin Najeriya, Barista Mark Hawa, ya bayyana cewa ƙarin shaidu da hujjojin da ke hannunsu za su gabatarwa da kotun gabanin zama na gaba.